Na rantse da Ubangijin da ke busan numfashi, sako ta kai ma kowa duk duniya, duk duniya babu wanda ya isa ya hana karantar da wannan littafin insha Allah. Na yi comparing tsakanin Muwaɗɗa Malik da kuma mene da Al-Musannaf, yadda Muwaɗɗa Malik ke cike da maganganun sahabbai da na tabi'ai, haka Al-Musannaf yake ciki. Nace azzalumi ne duk wanda zai bayyana ya ce a karantar da Muwaɗɗa Malik, ya ce a ajiye Al-Musannaf, azzalumi ne shi, saboda duk abin da ke cikin wannan kusan na cikin wannan. Kuma da Imamu Malik da Ibn Abi Shayba, wake gaba da wani? Zamanin su ma ba ɗaya ba ne. Abu nufi, shekarun da suka rayu tare ba ɗaya ba ne, suna da bambanci da juna. Yawa, Ibn Abi Shayba ya fara rayuwa bayan rasuwan Imamu Malik da kusan shekara 20 kafin ya fara karantarwa. To ya zaka ce Muwaɗɗa Malik ku zo ku saka wa yaranku a High Islamic? Gashi nan Muwaɗɗa Malik, ku ɗauko ku zo ku sa wa yaranku a High Islamic. A ciki akwai maganganun tabi'ai, akwai maganganun sahabbai, akwai maganganun manzon Allah. Ba shine duk abin da ake yi ba. Kuma shi ma bai yi magana akan da ifi ko sahihi ko wani abu ba, bai yi magana akan komai ba a cikin nan. Yadda wannan take a zube, haka shi ma ya zubo. Sai ka je ka ce wannan dan secondary ya karanta, amma wannan ni na gama jami'a, kar in kuskura in karanta shi. Sai na ce zo da magabacinka. Fa buhita, tunda baka zo da magabaci ba, magana ya kare. Sai na ba da salo na gaba, sai na ce duk wanda littafi da za a karanta, duk wanda yake da matsala da littafin ko ya ji kuskure, ya je ya gyara, ya je ya gyara daga duk inda yake, ya gyara. Insha Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki zai mene, zai kai mana abun mu kuma in Allah ya da za mu ji mu gyara. Kazalika nace a samu a jihohi wasu su ɗauka su karanta. Maiduguri a samu malami ɗaya, Kano a samu malami ɗaya, Kaduna a samu malami ɗaya, Gombe a samu malami ɗaya. In aka samu jihohi biyar wasu malaman hadisi da katira suka fito za su karanta ko farafisa, to alhamdulillah, shikenan. In muka karanta da abin da mu karanta cikin wanda ɗalibai suka fahimta, sai mu ajiye mu kai gaba, mu ɗauko wani. Ba shikenan ba? Ka gaya mun me abin cece ku ce, me abin zagi, me abincin mutunci a cikin wannan ƙalubale da na faɗa na gaba? Na ceto tunda na fahimci abun iya kawai yunkurin tada ƙura ne da rashin sanin ina aka dosa da mutuwar ƙwaƙwalwa da aka sa ɗalibai a ciki, ba sa so su fahimta. Ni kuma da ikon Allah sai na fitar da abin da aka ɓoye shi. To sai na ce na rantse da Ubangijin da ke busan numfashi, sako ta kai ma kowa duk duniya, duk duniya babu wanda ya isa ya hana karantar da wannan littafin insha Allah. Har mun yi magana da wani malami, nake ce masa, na ce masa iya abin da zan iya faɗa ma guda ɗaya ne, shine duk duniya ba wanda ya isa ya hana karantar da littafin nan idan ba wai Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam ya dawo, tunda zai dawo a aƙidar mu zai dawo, sai ya ce Jamilu, dakata da karantar da littafin nan, in ka ci gaba da karantawa baka da rabo a lahira. To daga nan zan tattara sai in ajiye. Amma shi ba dan shi kai a yanzu wanda zai dawo ya faɗi magana wanda za mu tabbatar daga wajen Allah yake. Yawa, dan a cikin Qur'ani da hadisi babu inda aka ce ba za a karanta wannan ba, kuma maganganun Annabi ne. A cikin maganganun magabatan mu, su ɗaliban mai littafin wanda sun fi ku ilimi, sun fi ku kusanci da shi, duk cikin su babu wanda ya ce Ibnu Abi Shayba ya buga littafin sa ne domin a yi bincike, ba don a karantar da shi ba. Kuma na kalubalanci kowa duk duniyar Najeriya, na kalubalanci kowa, duk wanda ya isa ya fito ya zo ya ce Ibnu Abi Shayba ya buga littafinsa ne dan bincike, ba don a karanta ba. Yawa, saboda haka ni a zatona case close akan maganan al-Musannaf. Al-Musannaf case close. Kar ka wahalar da kanka, kar ka ba kanka wahala, ka tafi ka je ka yi raddi, ka je ka yi gyara. Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Ni ma in ji zan gyara, amma baka isa ka hana karantarwa ba. Wannan shine saƙon. Ina gan ka gane wannan zaka sama wa kanka sauƙi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine gajeren sako na ƙarshe. A ƙarshe ina addu'a ma kowa da kowa, 'yan uwana ahlus sunna na Najeriya, wallahi ina son ku kuma ina ƙaunar ku.
Da masu zagi da masu cin mutunci, duk ina muku addu'a Allah madaukakin sarki ya saka ba kowa da alkhairi. A dinga haƙuri da ni saboda na ɗauki wani hanya ne wanda ina so ne yi tajdidin wasu abubuwa. Hange na ba irin naka ba ne, hange na ba irin naka ba ne. Akwai wasu abubuwa waɗanda ina hangen su ba irin yadda kake hange ba kai. Rayuwa na ba irin naka ba ne, gwagwarmaya ta ba irin naka ba ne. Kar ka damu da dole dole sai na yi irin abin da kake yi. A'a, ba zan taɓa yin irin abin da kake yi ba. Yawwa, saboda bani da mutuwar ƙwaƙwalwa irin naka. Tun tasowa na, rayuwa na cikin gwagwarmaya yake. Wannan abin bana kallon sa matsayin wani abu. Kawai kururuwa ne da hauragiya na shedan, kuma zai wuce. Yawa, iza shtaddat in hallat. Kai dai yi ƙoƙari mu nufaci Allah gaba ɗaya. Duk sabanin da muke kai, duk zage-zagen nan da ake kai, idan ya zamana kowa yayi ne tsakaninsa da Allah, da yiwuwar inna Allah ghafurur rahim, Allah ya zamo mai gafara mai rahama. Kuma sai kaga mun tafi lahira duk gaba ɗaya, sai Allah ya ce kai Allah ka nufa amma baka gane ba. So shi Allah wa rahmati wasi'at kulli shay, sai Allah ya yafe mana. Yanzu zaka yi bakin ciki a matsayinka na mai zage-zage, a matsayinka na mai jahiltarwa, aka ce ga Jamilu yayi maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Na fito mun dan tafa, ashe malam, a'a, a duniya fa zage-zagen nan da muke ta yi, ashe kai ma Allah ka nufa, ni ma Allah na nufa. Ikon Allah, gashi duk muna aljanna yau. Qutufu hadaniya fi jannatin aliya, eh, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Duk aljanna muke nufa, ba wani abu ba ne. Saboda haka da Allah ni ku ƙyale ni, ku je ku yi hidiman gaban ku. Bani da subject da kowa, bani da matsala da kowa, bana gaba da kowa, ba wani wanda nake da gilli da shi a cikin zuciyana, ba ni da wata manufa ta ƙoƙarin azurta kai. Kowa ya sani da sana'ata, saboda haka bani da matsala ne. Ka samu a kanka sauƙi, kada ka yi ta sa damuwa na a ranka ne. Kaga girma ya dan fara kama ka, hawan jini yana yawan kada mutane yanzu. Kar ka ji ka faɗi. Eh, kar ka ji ka faɗi, bana son ka faɗi. Eh, bana son ka faɗi gaskiya. Eh, ka yi haƙuri shine, kada bakin cikin Jamilu ya kashe ka, ka yi haƙuri. Eh, mu je sannu sannu, kowa ya nufaci Allah insha Allahu ta'ala. Gaba ba mamaki in Allah yadda za ku fahimci abin da nake nufi. Kuma in dai Allah na nufa, Allah insha Allahu ta'ala zai fahimtar da ku da ikon Allah. In kuma yana da kuskure, to yana neman ku yafe mun, amma abin da na ɗauko fa ni ba wanda ya isa ya hana, sai na yi insha Allahu ta'ala. Amma ina da kuskure, ko akwai wanda yake ganin na masa ba daidai ba, ko akwai wanda yake ganin na ɓata masa rai, to dan Allah ya yafe mun, yayi haƙuri, ni ma na yafe masa, babu komi insha Allah. Iyaka dai lamari na tafiyata, yawa tafiyata ba wanda fa ya isa ya canja ta, baka isa ba. Saboda yana cikin lamura na shine abubuwa. Hasali ma ni ina da ka'ida na da na tsara akan hidiman da awana shine duk wani littafi wanda wani malami ya karantar a ƙasar ni bana bi ta kansa, sai dai daidai yawa wanda na yi a baya kawai ya isa. Yawa, so zan takaita kan mene, kan abubuwan da ba karanta su ba. Wannan dalilin ya saka baka sani ba ne, hala ka je ka duba a cikin social media da aka ga wannan littafin Talbis Iblis, na karantar da shi. Yawa, ni dai ban san wani malami da ya karantar da Talbis Iblis a nan kasan ba, in akwai ban sani ba, amma dai irin karatu aka wa masallaci wa mutane, na karantar da wannan littafin a cikin masallaci kuma wa mutane, ko al'umma sun amfana sosai, sun amfana. Yawa, so saboda haka take note insha Allah ta'ala, kar ka dinga wahalar da kanka. Haka kazalika wannan littafin, akwai littafin Alfaqih wal Mutafaqqih, ka gan shi? Ka ga wannan littafin Alfaqih wal Mutafaqqih na wato ainihin Khatibul Baghdadi? Ni ban san wani malami cikin malamanmu na cikin gida haka da ya saka wannan littafin ya karantar ba. Ni na karantar da ɗalibai na wannan littafin, kuma ɗaliban masallaci, karatun masallaci na karantar da shi Alfaqih wal Mutafaqqih sosai. Ka koma ka je ka duba karatun shekara 4 zaka gani yana nan akan abin nan. So saboda haka kaga duk mutumin da yake da ka'ida da yake tafiya a ƙarƙashin irin wayannan, to zai baka wahala matuƙa sosai fa lankwasa shi. Ni ba mutum ne mai sauƙi wanda kawai a bisa ra'ayinka zaka yi tsammanin kawai maganganunka zai iya sauya ni akan abin da ni nake ganin shine mafita wa rayuwana da addini na ba. Ba ni da wannan saukin. Abin da yake iya sauke ni ba hayaniya ba ne, iya tsagwaron hujja da gaskiya wanda babu kwana ba yaudara a cikinta, ita take iya saita ni ya zamo sai kaga sauƙi na yafi na ruwan sanyi. Amma wai tsananin zagi, tsananin hantara, tsananin abin nan tunkuɗa, tsananin zage-zage, tsananin sa ka a gaba, duk duniya da su cinye ka, Wallahi tallahi, wallahi tallahi zaka jima kana yi a ƙasa. Wallahi tallahi dai Jamilu ne zai kai ka. Yawa, kana tafiya zaka faɗi. Eh, kana tafiya zaka faɗi, zaka faɗi yaya, zaka faɗi yaya. Zauna ka kwantar da hankalinka. Ka zauna ka nutsu. Eh, ka nutsu, ka sha ruwa mai sanyi. Eh, na yayan mu Malam Alƙali Zari ya ce a kwankwaɗi ruwan buta. Eh, a kwankwaɗi ruwan buta. Yaya, yaya, ayi haƙuri. Ayi haƙuri. Shi Jamilu kar ka bi nashi. Yawa, ka kashe subject ɗin gabanka. Ka gani ba fama da cefane nake yi ba. Na Allah ya taimake na dan fi ƙarfi, na fi ƙarfin cefanen gidana. Eh, to in ka matsa za ka iya faɗuwa, in ka bi tanawa za ka iya faɗuwa wallahi. Ka je ka kashe subject ɗin gabanka. Ni ma nawa nake kashewa. Mu nufaci Allah duka. Yawa, insha Allah ta'ala sai kaga Allah madaukakin sarki sai ya taimake mu gaba ɗaya. Yaya, ina maka fatan alheri. Allah madaukakin sarki gaba ɗaya ya sa mu a aljanna duka dukkaninmu. Allah madaukakin sarki ya sa mu yan aljanna ne. Wanda muka bata masa rai da Allah ya haƙuri. Wanda ya zage mu mun yafe masa. Mu ba za mu zage ka ba. Wanda ya jahiltar da mu mun yadda mun tafi muna makaranta ne kuma muna ci gaba da karatu. An gane? To amma fa karatu da duk muka sa sai an yi. Eh, sai an yi, ba fashi, za a yi, kuma yana ci gaba, kuma za a ci gaba da yi. Yawa. Ci gaba da karatu, ni ina karantowa kuna bi na da gyara. Insha Allah ta'ala kaga nan da shekara 10 za a nemi gyaran a rasa. Tunda ana yi ne ina koma kan littattafai ina dubawa inda gyara na yake in gyara. Zaka dinga ji ai ina yi ina bincike. In ka ji wannan karatun a wannan satin so sai ka ji kaman karatun da ya gabata kaman ya dan fishi dama dama. To kaga ana tafiya ana tafiya, ina gyarawa ina gyarawa ina gyarawa, wata rana sai ka zo ka nema gaba ɗaya gyaran ma sai ka rasa. Yawa, to kaga daga ta iya yiwa a lokacin ka iya cewa Jamilu malam hala, amma dai yanzu ba malami ba ne, yanzu ɗalibi ne. Yana yi ne kana gyarawa, yana yi ne kana gyarawa, yana yi ne kana gyarawa insha Allah ta'ala. To duka Allah muka nufa, Allah madaukakin sarki ya samu a aljanna. Ahlus sunna gaba ɗaya ina muku fatan alkhairi kuma ina son ku gaba ɗayan mu. Allah madaukakin sarki ya samu yan aljanna ne. Shawari da na ba wa ɗalibai da Allah ya social media, ku ji tsoron Allah. Wayannan cece ku can da Allah a ba su, a ba su da Allah, magana ya kare. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Daga kan wayanda ake rigima da su na waje da na cikin gida duka, da Allah ku bar wannan magana. Mutum ɗaya baya faɗa, ni ban yadda ba wani ya je ya ce zai yi kafa wata kyamara ko wani magana akai ni na barranta da wannan. Yawa, ni kuma wanda aka mun, idan mutum ya ci mutun, in mutum ya ci zarafi na, shi da Allah ya ci mutunci na domin ya huce, in na masa wani abu shikenan, ba wani abu ba ne wannan. Yawa, abin nan babu wani komi, ta yi balance insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya datar da mu. Yawa, so ina ga lokaci ya ja sosai. Ina ga insha Allah ta'ala har kusan ƙarfe 12. So insha Allah a shi kuma ina so zan shiga makaranta. Ana so mu dan ba da dama ko kira na minti 15 ne jama'a su ɗanyi domin mu rarrashi juna insha Allah.